Duk mu gyara ibada, Allah bai halitto mu dan wasa ba.
Duk mu gyara ibada, Allah bai halitto mu don wasa ba.
Ya ta'ala gwani mannani, wanda ya yi ɗan adam har jinni, don mu bauta wa shi rahamani da ilimi ba bisa shirme ba.
A'a, me yasa wai ake ta magana maulidin nan ne? Me yasa a ƙyale mana mai yayi mara yi? Wai ga ma za a ƙyale? Ya za a bari a zo a ribace wasu masu aƙida su ma su ce daidai ne? Ai kasuwa ce, kowa baje kolin shi yake yi. Idan ɗan bida'a zai baje kolin shi ya tallata bida'a, dan me yasa ahli sunna shi ma ba zai baje kolin shi bai tallata sunna? Ya rage mutane su kuma wanda Allah ya azurta da shiriya ya shiryu, wanda kuma aka rubuto mai halaka babu yadda ka iya da shi.
Jinni dukkaninmu, duk mazajenmu har matanmu, kullihim ba da togewa ba.
Duk mu gyara ibadar Allah.
Mun karanta cikin ayoyi, Rabbu ya ƙagi dukkan bayi don su bauta wa jallabuwayi, bai halitto su dan wasa ba.
Ɗan uwa, kamar yadda kuka sani,
Rabbu bai yi su dan wasa ba.
mu mutane musulmi muna da ruhi, muna da gangar jiki.
Duk mu gyara ibada.
Wannan gangar jikin da muke numfasa muke rayuwa, wanda yawanci gwamnatoci da mu karan kanmu mukan damu wajen kare su da ba su kariya da katanga, har mu ta ƙoƙarin maganar rigakafi. To sa'an nan mu banda wannan wanda gwamnati take a ce yanzu yau za a yi rigakafi ta corona ko rigakafi ta polio, ta malaria, ta duk dai dan a me ake wannan? Dan a kare lafiya, dan a sami lafiya ta gangar jiki. To Allah ya saka, wannan yayi daidai. To banda wannan akwai lafiya ta imani, abin da ya shafi ruhi, wanda yadda gangar jikinka ke buƙatar kariya da katanga da rigakafi kada wani abu ya taɓa maka lafiyarka, to haka aƙidarka da imaninka yana buƙatar kariya da katanga da rigakafi kada wani abu ya zo ya taɓa maka aƙidarka, kada wani abu ya rushe maka tauhidinka ko imaninka ko yadda da manzo. Wannan yanda ake waccan fafutukar, to haka muke fafutuka kullum mu gaya ma 'yan uwa abin da zai kare aƙidar su kar su yadda a taɓa masu ita. A wannan wata da muke ciki, kamar da duk kun sani, na Rabiul Awwal, wata ne da aka sani ya shahara da cewa watan haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma za a yi bukukuwa saboda wannan tunawa da ranar haihuwa. To wannan lokaci ne da wasu ke samun dama na ƙoƙarin aibata ahli sunna da zagin su da ci masu mutunci, hawa-hawa cin mutuncin. In ka ɗauki 'yan shi'a yadda za su yi daban, in ka ɗauki sufaye masu sassauƙan ra'ayi yadda za su yi daban, masu tsauran ra'ayi haka dai. To dai suna fakewa da wannan lokacin don yin wannan. To cikin ni kawai abin da nake so ɗan ja mana kunne, yawan masu bayanin shi yin maulidin har a ce da falalarsa, da ma cewa wanda ma bai yi ma wani a ce masa ba masoyin manzon Allah ba ne, wani ma a ce ba musulmi ba ne, wani wa duk dai. To ana bayanai daban-daban tun da kafafen samun labarai a yau sun yawa. Wani social media zai iya tura, wani BBC ce za ta yada, kamar magana wani wai malam wane ne ba makare ba, wani a Kaduna yake, ɗan maraya ko ɗan maraya yawa Halliru Maraya. To BBC ta kawo maganganunsa waje ko nawa wai na maulidi, annabi ne ma ya fara maulidi. To kaga irin wannan sai kaga ahalus sunnan da ya yi imani cewa maulidi dai annabi bai ba, sabai ba su ba, tabi'ai ba su ba, atba ba su ba, to yana tsinta irin waɗancan wata sai a zabarinka Kamar yadda virus yake kawo maka barata a garkuwar jikinka, ka kamu da cuta, to haka aƙidar ka ita ma za a yi zabarinta, wata ran sai kaga kana ɗan shakka shakka. Mun fara samun wasu na cewa to ai maulidin nan tunda dai saboda san annabi ake yi, ai bai kamata a yi ta faɗa, ai a ƙyale mutane tunda dai san annabi ne ya sa. To kaga wanda ya fara faɗin wannan, to akwai yiwuwar zai me zai yi. To kaga ko a tambayi mutum ya ce a in kana yi ka ci gaba da yi, in kuma ba ka yi kakkai, ma'ana zaɓi kenan, ba komai ba ne. To sai nake so wata magana takaitacciya ta Ibn Taymiyya da ya a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, suna ƙoƙari su kafa hujja da maganganun shi, ya su datsi wata magana ya guntuwa su ce wai shi ma ya ce in dai dan son annabi ne a yi maulidi. To bari ku ji maganar tashi a cikin littafin shi Iqtida'us Siratal Mustaqim, mujalladi na 2, shafi na 619. Yau mun wannan magana a nan masallacin da asuba, zan maimaita ta saboda wanda suke zuwa daga nesa, tunda ina ɗauka ɗaliban ilimi ne ke zuwa nan. Wajibi ne tunda masu bayanin bid'a maulidi ba su daina ba, mu ko masu bayanin cewa shi maulidin bid'a ce ba za mu daina ba. Kun gane, in sun daina sai mu daina, amma in dai za su ce addini ne ibada ce, to za mu ce a'a. To ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa lam yaf'alhu salafu, magabata ba su aikata shi ba. Kalmar salafu ana nufin sahabbai, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, su ne khulafa'u, asharatul mubashsharuna bil janna, su goma nan, ahlu badarin ko ahlu bayati ridwan su 1400, duk waɗannan ba su yi shi ba, kai dukkan sahabbai. In an ce salafu kenan, in an ce maka salafu har da tabi'ai sun shiga ciki. An ce tabi'ai su Mujahid, su Mudawu, su Qatada, su duk almajiran su Abdullahi na Abbas nan. Sai ka taho atba na bayan su irin su Imamu Malik kenan, ba wanda yayi maulidi. Sai shi yake cewa ma'a qiyamul muqtada lahu wa adamul mani'i minhu, tare da tsayuwar dalilin da zai sa su yin. Me dalili yau suke cewa san annabi? To a lokacin su ba a san annabi? Su waye ma haƙiƙanin ma san manzo ne? Wanda suka ba da jininsu, jininsu fa suka bayar da lokacinsu da dukiyarsu, suka kare manzo kar a sarai, kar a illata shi. Ko ba haka ba, ko ba su ne sabai ba? To wannan ka jingina masu rashin son manzo? To shine aka ce salafu ba su yi ba tare da tsayuwar dalilin da zai sa su yin. In dai so ne to ai sun fi kowa son manzo. Kuma wa adamul mani minhu, ba wani dalilin zai hana su. Dan ba wani dalilin zai hana su taru. Sun sami mulki. Kulubi Umar zamanin sa daula har Farisa da Rum duk an karya su. To ba su da daman da za su kira taron maulidi ne a wannan duniya a wannan zamanin? Ai taron da ba taɓa irin shi ba, ba mai hana su. Su ne ke da gwamnati, gwamnati ta musulunci da sahabbai suka kafa, tabi'ai suka kafa, har yau ba ƙara kafa ta ba. Kaga inda shari'a ce, inda abin yi ne, ai ba wanda ya sai hana su. Walau kana hadha khairan mahala, da shi maulidi alheri ne tsintsar alheri, aura jihan, ko kuma akwai wani abu da za a ce kun san raji a ce akwai alkhairi akwai shari, to amma alkhairin ya fi karkata. To da akwai, lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqu bihi minna, da magabatan can su suka fi cancanta su riga mu zuwa ga wannan alkhairin. Dan duk wani alkhairi ai sun riga mu zuwa shi. Ba su je jihadi ba ne? Mu yau muna zuwa jihadin? Jihadi fa wanda za ka je ka ba da jininka da dukiyarka, ka je gaban maƙiyi na sara kana sara. Mu mun yi wannan? To su sun yi. Ashe kaga inda maulidi ibada ce, to wallahi da sun yi ta, ba wai magana ne na cewa a'a babu. Domin me? Su ne a haƙƙo bihi minna, su suka fi cancanta da san manzo da yi masa abin da yake so fiye da mu. Sun fi duk wani magana da zaka kana a yi wani abu yau da sunan manzo, wallahi tallahi billahi sahabbai sun fi.
Saboda su practical ne. Ka duba hijirar Annabi da Abubakar da suka taho zuwa Madina, ka je ka karanta tarihi ka ji abin da ke cikinta. Ka duba yaƙin Badar yadda aka yi shi, ka duba Uhudu, ka duba Khandaq, ka duba Hunain. Duk wannan yaƙe-yaƙen da manzo ya, waɗannan ne zaka ce ba san manzo, amma ba su maulidi ba. Sannan ya ce fa innahum kanu ashaddu mahabbatan, ashaddu mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ziman lahu minna. Sun kasance lallai su sahabbai sun kasance su ne ashadda muhabbatan ko ashaddu muhabbatin, ko mafiya tsananin soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ziman lahu minna, kuma sun fi tsananin girmama shi fiye da mu. Mutanen da saha ke rawaito mana hadisi in suna gaban manzo kamar tsuntsu zai sauka a kansu. Ka san tsuntsu zai sauka a kanka ne kana motsi, kana mutsu mutsu zai sauka? Ai sai kai kamar ba rai jikinka. To dan girma manzo haka suke tsaya zama gaban shi, ba su ya daga kai su kalle shi kallo na ƙurilla. Sahabbai ba su daga sauti tunda Allah ya sauka da aya ko ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'din an tahbala a'malukum wa antum la tash'urun. Sun san wannan, ba sa iya daga maganar su koyaushe, ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Habiballah, haka maganganunsu suke saboda girmamawa da suke mai manzo kenan. To sannan wahum alal khairi ahrasu, su ɗin nan sun fi mu tsananin kwaɗayin yin aikata duk wani abu na alkhairi. Ba alkhairi ba ne ya sa Abubakar ya ka duke shi gaba ɗaya ba za a tafi yaƙin Tabuka, Umar ya kawo rabi, sai kowa ya ba da abin da ba san alheri ba ne. Mu yau muna irin wannan, muna iyawa mu tsaya ma mu karatun mu fahimce shi, mu sallan nan kan lokaci ana ta fama da mu. Amma su jihadi suka yi, duke suka ba, suka saro, suka ba da ransu da komai, suka tafi suka bar garinsu. Kaga su ne ahara su kenan ko? Wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'zimihi fi mutaba'atihi wa da'atihi wa ittiba'i amrihi. Malam ya ce kadai in dai kuna magana dan so da ake ma annabi ne ake maulidi, ya ce a'a, kadai kamali mahabbatihi, cikar san manzo, wa ta'zimihi, da cikan girmama shi, fi mutaba'atihi, yana ƙarƙashin bin sa, ka bi sunnarsa, wa da'atihi, kai masa da'a, bayan nan wa ittiba'i amrihi, kuma ka bi umarninsa. To a cikin maulidi akwai ɗayan wannan? Shi dai annabi bai ba. Wancan ɗan maraya ɗin ya ce wai annabi ne ya fara saboda an tambaye shi yana azumin Litinin me yasa, ya ce saboda rana aka haifan, rana aka yi man wahayi. To akwai alaƙar maulidi da azumi na Litinin, kai ma ka fara azumin Litinin. Shikenan kana koyi da haihuwar annabi kenan dai shine maulidi, sai ka riƙa azumin Litinin. Amma ba maganar wai ka ce wai shine dalilin yin maulidi ba. Ina ai annabi ya san meye ne taron maulidi, ya me yasa bai tara sahabbai ba? Ai ku zo mu bikin tunawa da ranar haihuwata. Sa Abubakar sun fi kowa, me yasa ba su ba? Shine malam ya ce ai cikar san manzo da girmama shi yana ƙarƙashin biyayyarsa da ya masa ɗa'a da kuma wato ittiba'i amrihi, in ya ce ga umarninsa abi, wa ihya'i sunnatihi, da raya sunnarsa baɗinan wa zahira, da raya suna annabi fili da ɓoye, fili da ɓoye. Ka ga yadda ake gwagwarmaya da wasu, kaga suna magana sunna ta fili ce, suna layya saboda zai ci nama, suna aure saboda zai yi jima'i, zan yi sunnan manzo kwanan nan zan aure saboda zai biya buƙatar shi ta jima'i, zan yi layya saboda sunna ce. Eh, duk sunnoni ne an yadda. To wanda kuma ranka bai so fa sunnan manzo, su me yasa ba za ka yi su ba? Ka bi sunnar manzo zahiran wa baɗinan, shine alama kana son manzo kenan. Ba ka riƙa ma suna canke ba, wacce ta maka daɗi ka bi, wacce ba ka so ka watsar. Ya ce wa nashari ma bu'itha bihi, kuma ka ci gaba da yaɗa abin da aka aiko shi da shi, shine musulunci. A ganka kai a layin da kake ɗan kasuwa ne, dukiyarka ana amfani da ita wajen yaɗa sunna. Mai mulki ne, mulkin kana amfani da shi wajen yaɗa abin da aka aiko manzo da shi.
Malami ne kai kana ƙoƙari wajen yaɗa abin da aka aiko da manzo, shine alamar sansa. Wal jihadi ala zalika bil qalbi wal yadi wal lisan. Da jihadi tukuru, ka tashi kai mujahada akan yaɗa sunnar manzo da abin da ya zo da shi na addini, bil qalbi, a zuciyarka ka ji kana son addinin manzo, kana son sunna. Ba ana magana addini kana kyama, kai ma har wani lokacin kana ɓoye kanka, baka so ka bayyana a matsayin musulmi. Ka san akwai wasu yanzu da suke haka, in sun shiga wani wurin ba su so ma a gane su musulmi ne. To ka yaɗa sunna bil qalbi wal yadi wal lisani, da hannunka, kamar masu mulki kenan, za su riƙa, za su iya canza abin su hana. Yanzu in ka tafi wannan dangi, filin dangi ɗin nan, ran about ɗin nan, kana zuwa za ka ga 'yan Shi'a suna nan sun sa bana kyalle duka, an rubuta maraba da maulidi, ƙasa kuma an sa a Zakzaky, a Zakzaky, duk an sa wannan wurin kamar wani ado da suke a wurin. To ka ga mun gwamnati a nan tana da abin nan, sai ta sa a ciccire, saboda ba magana maulidi ba ne, fakewa ake so a yi da maulidin, shi an ci ake so a yada. Yau yara suka je wajen unguwanmu da motoci na makarantu aka ɗauko su kuma da kaɗa da badujala. In ka ji wai ka danganta wannan da musulunci, yara ne fa, badujala fa, kiɗa, in ka ji sauti yadda yake tashi malam da waƙa, eh? Hausun ma kai 10 ko ni aka ce man uku, tun da ni sautin da na ji ban gansu ba. To ka ji malam haya ma ce motocin sun kai 10. To wannan organizing ɗin wannan abin ba sufaye ba ne kaɗai, ku fahimta da kyau. Yanzu shi a nema take ta mai da Kano shine sansaninta. An ce suna nan ma Husainiya da ake gina a Zaria aka rushe, suna nan suna so su gina ta a Kano. Suna nan da sabon salo na ya za a yada shi'anci a Kano. Yanzu maulidi ya zo, za a fake da maulidi, shi'anci ne ake so a yada. Haka suke zagawa suna zagin mutane da sunan maulidi, amma akwai tasa a ƙarƙashin ƙasa da suke so su. Malam Ibn Taymiyyah ya ce fa inna hazihi dariqatu sabiqin al-awwali min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan. Shikenan, wannan bayani da aka yi maka ita ce hanyar wanda suka rigaya na wanda suka yi hijira da ansara mutanen Madina da wanda suka bi bayansu da kyautatawa har tashin kiyama. Wa man wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka bi bayansu da kyautata, Allah ka saka mu ciki. Ba wata hanya sama da wannan. Muna maimaita wannan, wani magana da ji, a'a, me yasa wai ake ta magana maulidin nan ne? Me yasa a ƙyale mana mai yayi mara wai ga ma za a ƙyale? Ya za a bari a zo a ribace wasu masu aƙida su ma su ce daidai ne? Ai kasuwa ce, kowa baje kolin shi yake yi. Idan ɗan bida'a zai baje kolin shi ya tallata bida'a, dan me yasa ahli sunna shi ma ba zai baje kolin shi bai tallata sunna? Ya rage mutane su kuma, wanda Allah ya azurta da shiriya ya shiryu, wanda kuma aka rubuto mai halaka babu yadda ka iya da shi. Ƙarshen magana ya ɗauko mana magana da ya ɗauko ta daga cikin al-mauridin rawi fil maulidin nabawi, wani littafi ne na wato Limulla Ali, shi kuma shafi na 12, sai ya ce aslu amalil maulidi sharif lam yunqal an ahadin min as-salaf salih min fil quruni thalathati al-fadila, wa innama huditha ko huditha ba'daha bil maqasid al-hasana. Yace ai asali aikata maulidi wai da sunan wato tunawa da asharif, shine tunawa da shi manzo sallam, lam yunqal an ahadin min salaf, ba a ciro shi ba daga ɗaya daga cikin magabata ko kaɗan. Min salafi salih, a ce maka ga ruwaya, haddasana fulan, akhbarana fulan, an malikin ko an shafi'in ko an Abi Hanifa ko an, duk babu gaba ɗaya. Malaman malikiya ma, malam Sani Allah ji kan shekaran nan ya je aka gayyace shi a Freedom ya bayanin maulidi asalinsa, bai ɗauko wannan magana dan ka sani yanzu ni wacce na faɗi a ce ai Ibn Taymiyya ne, ku ƙyale ɗan Taymiyya ale su wannan. To lokacin Dr. Sani bai ɗauko magana ɗan Taymiyya ba, bai ɗauko ta Ibn Qayyim ba, bai duk sai tattaro maganan malaman malikiya akan maulidi wanda suke kace-kace da maulidi. Malaman malikiya ne muke cewa mu Malikawa ne. Ya rushe maulidi, su malaman suka rushe shi, ya karanta kuma yana nan, in kuna so ma tun mu karanta muku.
Aka ce za 'yan garin nan suka ce za su sa ma abin nan gidan rediyon wuta. Daga nan shine ma dai farkon Freedom suka canza manhajinsu na malaman suna, suka canza suka koma na abin daban. An fahimta da kyau. To wannan malamin ya ce ba wanda ya ciro fil quruni salasa, ƙarni na farko, shekara 100 wacce annabi ya rayu, da wacce ta bita, da wacce ta bita, wacce ya ce khairun nasi ƙarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, babu ɗaya da ya a zamaninsu. Ƙarni 300, shekara 300 daga hijiran manzo. Yau muna shekara 1400 da wani abu. To sai da suka wuce gaba ɗaya. Ya ce wa innama hudisa ba'daha, ai an fari maulidi ne bayan shekara 300 wacce annabi ya ce su ne mafi alherin mutane. Bil maqasidil hasana, wai a ce maka ai maulidi abin nan ce, sunna ce muhassana, ai kaza, ai saboda son manzo ne, saboda to ai son manzo dai baka fi waɗancan da muka yi bayani ba. Muna maimaita wannan ɗan uwa, sai ka gaya ma matanka, ka gaya ma 'yanka da ƙannanka. In ba haka ba yanzu wannan yawon da ake ana kewaye gari da motoci da lasfiku a sama da mawaƙa da badujala, sai ka ga ɗanka ya ruɗe ya bi, sai ka ga ƙananka a ciki. Wataran sai ka ji ya zo ana rikici da shi, ya zama wani abu daban. Kana rainawa wannan bayanin. Haka muke kullum, ba za mu ɗau mataki ban abu ya ɗan fara yana ɗan ƙarami sai ya girma. Lokacin da aka zo za a yi Husainiyat a Zaria, ana ga kamar ba wani abu ba, har mai yin ya zo unguwar ma ta so tafi ƙarfin kowa, sai su tafi ƙarfin kowa. Gidajen da suke gefe wasu dole suka bar gidajen saboda cutar da su da ake. To kaga a Kano ana nan, maimakon a ɗau mataki da wuri ai maganin abin, sai abu ya lalace kamar titinmu. Tankan a lalata shi muka yi magana a irin wannan ne wurin ne, magana a Zamzam ne a huɗu ba a ɗau mataki a hana, sai da aka raba bake titin sannan yanzu aka sa ƙarfe. Maimakon wanda suka isa su sa a sannan, domin mu ba za mu in muka sa, mu ba gwamnati ba ne, sai a karya shi kuma a je a ɗaure mu. Amma wanda suka isa su hanan suka ƙi, da aka raba bake titin sannan aka sa. To haka yanzu gwamnatin ba ta ɗau mataki ba kan shirye-shiryen shi a Kano, sai nan gaba kuma an fara abin da ba a so, sai kuma a zo a ce a banza, sai kuma a zo a ce za a ɗau matakin. Ya kamata tun yanzu gwamnati ta sani waɗannan mutanen idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla. Ku je ku dubi Iraki da suke rayuwa, ku dubi Yaman faman da suke shekara nawa yau, ku dubi Bahraini, ba a maka magana Syria. Duk me ya ragargaza su? Ba abin da ya ragargaza su shi'anci, masifa ta shi'anci. Yau ka je Ghana ka ga yanzu an nan muka ji wai tafiyar da Buhari, taron da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wai waye wakilin Iran sun gana, wai za a kulla yarjejeniyar kasuwanci tsakanin Iran da Najeriya. Yarjejeniyar kasuwanci yanzu an yi a Ghana. In ka je ka ga wuraren noma da shi'a suke yi da sunan kai taimako Ghana da harkar kiyo, duk ƙarƙashin shi'a, za ka yi mamaki. To talaucin nan da muke fama da shi, idan aka banko maku kuɗi ku yi noma, ku kiyo, ku yi waye waye ne zai tsallake wannan shi'a? To ana nan yanzu shi yake ƙoƙari a kulla alaƙar kasuwanci, a danno kuɗi, gashi nan za a baka, za ka yi noma, za ka yi kiyo, shikenan daga nan sai a nemi aƙida ta tare da kai a rasa. Sai a ji ka fara zagin Abubakar, ka fara zagin Aisha saboda duniya da za a baka. To duk suna nan suna ta kulle-kulle. Lokacin da aka kama babban nasu, me suka yi? Kafiran duniya suka yi ta ihu, shugaban ƙasa ba mulkin demokuraɗiyya yake ba, na kama karya yake, ya ɗaura mutum ba dalili, an tsare, an tsare, shikenan. Kun ga abin da ya faru kamar drama ko? To duk wannan ya kamata mu san me muke. Ya kamata mu tsaya mu kare aƙidar mu, mu kare wanda suke da aƙidar mu. Allah shi muke fata ya kare aƙidar mu, ya tsare mu daga duk sharrin masu sharri. Amma halin da ake ciki akwai ban firgici, akwai ban tsoro, akwai ban firgici. Kafin abin da ya faru ya faru, da an fara wannan tsinantaka, musamman in za a yi wannan abin ake bin layin wajen gidanmu, abin ana tsaya a yi rawa a cashi saboda a wulaƙanta mu. Nan masallacin Karamba za a biyo, A tsaya a wurin a abin da ake da aka yi abin Zariya, shi kenan aka ɗau shekarun nan shiru ba ƙara ba. To bana an dawo da shi saboda me? An saki shugabansu, ya taku sun dawo, gwamnati na gani, kuma za a ci gaba da cin mutuncin mutane, kuma sai a fake da maulidi. To ya kamata 'yan uwa ku sani, ku san aƙidar ku, ku san kuma lahirar ku tafi komai. Duk wani abu da za a tallata maka saɓanin taɓa aƙidar ka, to ka haƙura da shi, ka ƙyale shi, ka tsaya ka riƙe aƙidar ka. Ba abin da ya fi ta tsada, dan ba za a shiga aljanna ba sai da tauhidi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Duk mu gyara ibada, Allah bai halitto mu don wasa ba.
Duk mu gyara ibada, Allah bai halitto mu don wasa ba.
Ya ta'ala gwani mannani, wanda ya yi ɗan adam har jinni, don mu bauta wa shi rahamani da ilimi ba bisa shirme.